Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ko minti 10 bai yi da barin gida ba, kuma daga gani tafiya zai yi saboda yana da emergency. Wani irin dam ta ji zuciyarta ta amsa, da ƙyar ta iya danne kukanta sannan ta ce, "Ya bar min aike ne?" Gaskiya wannan karan bai bar miki aike ba. Gabanta ne ya yi mugun faɗuwa, a zuciyarta kuwa cewa take yi, me yake nufi da hakan? Ko dai ya yi zuciya ne da zai tafi ba tare da ya bar min aike ba? Cikin sanyi ta bar wajen ba tare da ta kula maganganunsu ba. "Umma, ina kwana?" Murad ya faɗa. "Lafiya lau Murad ɗin zulin shi." Umma ta amsa mai. "Daman zan faɗa miki abu ne." Tattara hankalinta ta yi zuwa gare shi sannan ta ce, "Ina jin ka." Cike da jin kunya ya zayyano mata abin da ya faru daga farko har ƙarshe, har da ‘'yar ƙwallon shi. Umma kuwa mamaki ne ya kama ta jin babu abin da ya canza a maganar. Lallai sai yau ta gama yarda da soyayya da take hasashen Murad yana ma 'yarta. Katse Umma ya yi da cewa, "Umma, don Allah ki taya ni roƙonta ta yi haƙuri. Wallahi na yi nadama, ba zan sake ba. Sharrin shaiɗan ne." Numfasawa Umma ta yi sannan ta ce, "Gaskiya abin da kuka yi bai dace ba, amma tunda ka gane kurakuranka komai ya wuce, Allah ya raba mu da son zuciya." "Amin Umma, ina Zulina take?" "Ta tafi makaranta yanzun nan, na zata ma kun haɗu a hanya ne. Tana fita ko minti 10 ba ta yi ba ka shigo." "Ya salam, gashi nan da 20 minute flight ɗin zai ɗaga. Gashi ba halin in yi shifting ɗin shi saboda emergency nake da shi." Ya faɗa kamar zai yi kuka. "Allah sarki," Umma ta faɗa. "Umma, ki ɗan taimaka min da littafi, zan ajiye mata saƙo." Tashi Umma ta yi sannan ta shige ciki domin ɗauko fefa. 5:20 PM a gajiye take taka matakala. ‘Yan aiki sai gaishe ta suke yi, amma saboda damuwar da take da shi ko amsa musu ba ta yi ba. Ɗakin Umma ta nufa inda ta same ta tana waya, da alamun daga Najeriya ne. Zaman jira ta yi a gefenta. "'Yar Umma, har an dawo kenan?" Umma ta tambaya bayan ta gama wayar. "I Umma na, na same ki lafiya?" "Lafiya lau, ga abinci na gama, za ki ci yanzu ne ko za ki fara wanka?" "'Yar Umma, zan fara wanka tukunna. I Umma, zan fara wanka tukunna saboda gabaki ɗaya na gaji da yawa." "Yauwa 'yar Umma, in kin gama ma akwai aikenki a wajena, akwai saƙonki a wajena, sai ki zo ki karɓa." Murmushi ne ya suɓuce mata duk da bata san aiken meye ba, amma tabbas zuciyarta ya yi mata sanyi kuma ta yi farin ciki da hakan. Cikin dariya ta ce, "Umma, na aiken meye ne?" Umma na murmushi sannan ta ce, "Ki bari sai kin zo za ki gani. Bari na yi sauri na gama sai na zo na gani tunda Umma na ta ki faɗa min." Ta faɗa haɗi da barin ɗakin da sauri. Daman kuma an shige mata da jakarta cikin gida. Sanye take cikin floral wrap dress na kamfanin. Ƙafanta kuwa sanye yake cikin black cashmere. Sauri take ta bugawa, har yanzu murmushin da yake kwance akan fuskarta bai ɓace ba. Cewa ta yi, "Umma, gani na gama, ki bani." Umma da ke zaune ta ce, "Yana ɗaki na akan dressing mirror, ki je ki ɗauka." "Ok," ta faɗa haɗi da nufar ɗakin Umma. Idanunta suna sauka akan papers ɗin, ta ja wata ajiyar zuciya. Murmushin kan fuskar tana daɗuwa, a hankali ta tattaki zuwa wajen sannan ta ɗauka. A hankali ta kai fefar kan hancinta, ai ƙamshin da ta ji ne ya sa ta lumshe idanu, haɗi da fashewa da dariya kamar wata mahaukaciya. A kan gadon Umma ta yi sufa, ai kuwa ta dinga rolawa, ga har yanzu tana dariya. Daidaita kanta ta yi sannan ta zauna da kyau haɗi da buɗe papers a hankali. Da kyawawan rubutun shi ta yi arba. Ita fa tana jin ana cewa rubutun likitoci jagwal ne, amma banda na Murad ɗinta. A hankali ta fara karantawa. Wasu hawaye ta ji sun zubo mata wanda bata san dalilinsu ba, a hankali ta furta, "Ni ma ina mugun son ka Yamo." Rungume fefar ta yi gam kamar za a ƙwace mata shi. Sanye take cikin wata haɗaɗɗiyar ruby gown na Stella, wanda ko takalmin ƙafarta ba a gani, ga ƙamshinta nan sai tashi yake yi. Kan nan ya sha gyara saboda in banda farin fata na Indians to la shakka babu abin da za su nuna mata. Zulin Murad ɗin fa ta haɗu ne ta ko'ina. Sai nan nan ake yi da ita because an san da zuwanta.
Kasancewar Phoenix Mall babba ne sosai, shi yasa ta ce musu za ta je ta huta, washe gari za ta dawo, saboda ko second floor ɗin Phoenix Mall ɗin ba ta hau ba. Wayarta ta ɗauka haɗi da danna Umman ta kira. Sun daɗe suna hira kafin ta katse. Kasancewar ta canza number shi yasa ta ƙi kiran Murad, cause ta san baya ɗaukar sabuwar number, amma sai ta mai text kamar haka: "Ya ɗina, ya aiki, ya su Ammi, ya haƙuri da mu kuma. Na yi missing ɗinka sosai, yaushe za ka dawo na ganka? Because ji nake yi na shekaru 100 ban ganka ba. Idanuna sun yi kewarka, kai in fact ma komai na yi komai nawa ya yi kewarka. Na san kai ma hakan ce a wajenka, kuma ka yi haƙuri, na san na yi overreacting, I'm sorry for that, forgive you. Zulinka, ina son ka sosai, bye." Tana gama turawa ta tsaya jiran reply, amma har 2 hours ya wuce ba a yi reply ba. Cike da rashin jin daɗi ta kwana a ranar. Saukowar shi kenan zai wuce hospital ya hango Ammin shi zaune akan wata ƙatuwar kujera. Gabanta kuwa kayan motsa baki ne birjik a wajen. Ga wasu 'yan mata a zaune kusa da ita. Suna ganin shi suka sauke kansu ƙasa, because haka ƙa'idar shi yake. Da zarar ya isa wajen da suke saukar da kansu, failure to do that kuma suna iya rasa aikinsu da kuma hukunci mai tsanani. "Amina," ya faɗa daidai ya zauna a gefenta, "angon Zuli, Allah ya sa Amina, kullum wallahi zuciyata karaya yake yi kamar Zuli ba tawa ba ce, kuma wani kamar Zuli ba tawa ba ce, amma ina ji a jikina ko da wani ya aure ta, to daga ƙarshe wajena za ta dawo. Amma Amina ba na son ta suɓuce min." Ya faɗa cikin sanyin murya haɗi da kwantar da kanshi a kan cinyarta. Allah sarki, tausayin ɗanta ne ya ziyarci zuciyarta. Ta san magana daga cikin zuciyar shi take fitowa. Muryar shi da ta ji ne ya sa ta mayar da hankalinta wajen ta inda yake cewa, "Ammi, ni ki dinga min addu'a saboda na san in ban same ta ba za ku iya rasa ni. Ki ji fa yadda zuciyata take bugawa saboda ita." Ya faɗa yana mai sa hannunta a ƙirjin shi. Jin yadda zuciyar shi yake bugawa ya sa ta firgita, a hankali take faɗin, "Murad, ka yi haƙuri, ka sa wa zuciyarka salama. Ka cire komai a zuciyarka. Ka fi ni sanin illar hakan, kuma insha Allahu Zulin Murad taka ce har abada. Murmushin da shi kaɗai ya san ma'anarta ne ya suɓuce mai tare da faɗin, "Amin Amina." Sannan ya ci gaba da faɗin, "Ammi, ban san me yasa nake son ta da yawa ba. Ammi, ina son ta sosai sosai fa." Dariya kawai Ammi ta sannan ta ce, "To Mr. Love, ka tashi ka tafi hospital. Na tabbata kana da aiki a gabanka." Da sauri ya ɗaga kanshi daga kan cinyarta yana faɗin, "Ya salam Ammi, ina da tiyata by 10, Allah ya sa wannan Ƙudisiyan ta gama shirya komai kafin na isa." Ayya Ƙudisiya yarinyar kirki. Kowane Juma'a sai ta zo ta gaishe ni, kuma har da hidima take zuwa. Ami ta faɗa cikin dariya tana mai kallon shi. Ya matsa fuska ya sannan ya ce, "Ƙyale ta Ami, ‘yar wahala ce. Wai in ban da shashanci iri iri na Siya, wai ni ta ce tana so." Murmushin kan fuskar Ammi ne ya faɗaɗa sannan ta ce, "Ga shawara mana, tunda ta ce tana son ka." A hankali ya mayar da hankalin shi kan Ami sannan ta ci gaba da faɗin, "Why not ka aure ta kafin Zulinka ta kai aure?" A zabure ya tashi har yana hankaɗe ɗaya daga cikin 'yan matan da ke zaune, da sauri ta matsa daga wajen. Gashi ba halin su bar wajen because dukkaninsu babu mai jin Hausa. "What are you saying, Ammi? Kina nufin in yi ma Zuli na kishiya tun bata shiga ba?" Wani dariyar rainin hankali ya yi sannan ya ci gaba da faɗin, "That can never happen. Ni fa Ammi ba ni na ce ina son Siya ba, ita ta ce tana so na, okay. Na ma gane, wato hala tana sa miki wani abin tsafi a cikin abubuwan da take kawowa ne da za ki yi wannan tunanin Ammi. Ba zan iya auren Siya ba Ammi." Ya faɗa a gajiye. "Why?"
Ta tambaye shi cikin mamakin canzawar shi. Ban taɓa jin wata son wata ‘ya mace a duniya bayan ke ba sai Zulina. And kuma na tabbatar na koma ga mahaliccina ba zan so wata in ba ke da Zulina ba. Saboda haka mu bar wata maganar Siya. It is okay, Allah ya bada sa'a. Amin Ammi, sai na dawo. A dawo lafiya, ta faɗa a sanyaye. Shi kam ko kula da yadda ta yi maganar bai yi ba. Ya sa kai ya fice daga gidan. Hospital mai suna German Heart Center Bremen ya nufa. Yana isa straight Cardiologist Building 39 Dubai Healthcare City ya nufa, a nan yake da aiki. Wanda ta gani ne ya sa ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi tare da faɗin, "Ya Allah, ya Allah, ka mallaka min wannan."
Wanda ta gani ne ya sa ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi tare da faɗin, "Ya Allah, ka mallaka min wannan bawa naka." Murmushi shimfiɗa a saman fuskarta take faɗin, "Barka da zuwa, my sweet Maurad." Tamke fuskar shi domin wani mugun haushin ta yake ji. Maimakon ya amsa sai ya ce, "Ina fatan an gama komai da komai." Gani yadda ya mata magana fuska a ɗaure kamar an mishi dole ne ya sa jikinta yin sanyi. A hankali ta ce, "Isa, na gama." Ba tare da ya kalle ta ba ya gyaɗa kai sannan ya ci gaba ya yi gaba, ita ma kamar jela ta bi shi a baya. "Sa, Ammi tana lafiya dai ko?" ta tambaye shi cikin ɗarɗar. "Lafiya take," ya amsa a daƙile, still bai kalle ta ba. "Ya ka baro Zulinka? Ina fatan ka baro ta lafiya." Wani irin sanyi ne ya lulluɓe shi, ga wani shegen murmushi ne ya suɓuce mai cike da kulawa yake faɗin, "Zulina tana nan lafiya wallahi. Allah sarki." Ganin fara'ar da ke kan fuskar shi ne ya sa ta ta danne abin da take ji a ranta tare da ƙirƙirar murmushi, sannan ta ce, "Ka ɗan kira min ita mu gaisa kafin mu shiga tiyata ɗin." La kin ma tuna min, tun jiya na kashe wayata, bari na kunna. To, ta faɗa tana mai jin daɗin wannan hirar tasu, amma kuma ta ɗan ji mamakin jin ya ce wayar shi a kashe tun jiya. Kenan ba su yi waya ba? Sharewa ta tana mai jin daɗi a ranta, duk da wani ɓangare kishin Zuli ne a ciki. Kishin Zulfa ne a cike dam, amma tun da a sanadiyyar ta Murad ya mata magana har da fara'a. Yana kunna wayar shi saƙo ya shigo, amma ganin ba suna ne a lambar ya sa shi sharewa. Lambar Zulin shi ya shiga dannawa kira, amma jin a kashe ne ya sa shi shiga tashin hankali, because a sanin shi sai ba ta da lafiya ko kuma ta yi tafiya ne take kashe waya. Cike da rashin jin daɗi ya ja tsaki, tsakin shi ne ya sa ta ɗan matsawa kusa da shi cike da kulawa da nuna jimami. Duk da bata san me yake damun shi ba, cikin sanyi ta ce, "Sa, lafiya dai ko? Wayar Zuli na a kashe kuma wallahi ne missing ɗinta." Haɗiye wani abu mai ɗaci dai sannan ta ce, "Allah ya sa dai tana lafiya." Amin, ya faɗa haɗi da faɗin, "Har yanzu lokaci bai yi ba ne? Saura 30 minutes." Tsaki kawai ya ja because gabaki ɗaya sai ya ji zaman nasu ya gundure shi. Gallery yake son dannawa domin ganin hoton masoyiyar shi, amma mistakenly hannun shi ya danna message. Har zai ɗaga sai kawai ya danna kan lambar da aka turo mai da message. Abin da ya gani ne ya sa shi tashi da sauri har sanda Siya ta tsorata. "Ta yafe min?" Shi ne abin da yake faɗi cikin murna har da sujjada ya ita kuwa Siya kafe shi ta da ido tana mamakin sauyin yanayin shi. Cikin daƙiƙun da ba su wuce 5 ba amma sai ta ce, "Sa, kai da waye haka?" "In faɗa miki, Zulina ne muka samu matsala da ita wallahi. Bari na kira ta na ji ya take." Ya faɗa haɗi da kiran lambar da ta yi mai message. Ringing ɗaya biyu ta ɗauka sannan ta yi shiru ba ta yi magana ba. Cikin ɗauki ya ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya ke sarauniyar zuciyata. Ya moɗina." Ta faɗa daga ɗayan ɓangaren, "I'm so sorry Zulina, ba zan sake ba wallahi, na hora haka." Ya faɗa cikin kwantar da murya, "Stop saying sorry ya mo. Zulina, na yi kewarki sosai." "Ni ma haka masoyi. Ina son ki, ina son ki, ina son ki Zulina, kuma har abada ke zan so, daga ke babu wata insha Allah." Dariya ta daga ɗayan ɓangaren sannan ta ce, "Ya mu, wannan soyayyar bai yi yawa ba?" Zaro ido ya tare da faɗin, "Wa ya ce miki so yana yawa? Tab, ashe an bar wannan yarinyar a baya." Dariya ta sake yi sannan ta ce, "In ji waye an bar ni a baya bayan ina da kai? Ashe haka ne, kina da ni. Allah sarki Siya." Har hawaye ya gama wanke mata fuska tun tana gogewa har ta daina. Kukan da ya kubuce mata ne ya sa shi dawowa daga duniyar soyewar da suke. "Zulina, zan kira ki, kin ji?" Ya faɗa. "Okay ya moɗina, a yi aiki lafiya kuma Allah ya sa a yi a sa'a. Ina son ka sosai, bye." Ta faɗa ba tare ta ji me zai ce ba ta kashe wayar. Dariya ya yi kafin ya ce, "Amin Zulina." Mayar da hankalin shi ya zuwa ga Siya wanda a halin yanzu har tana riƙe ƙirji. A hankali ya matsa kusa da ita tare da riƙo hannunta sannan ya kira ta. "Siya." A hankali take ɗagowa sannan ta kalle shi, idanunta da kuma kan hancinta sun yi ja. "Abinka da Balarabiya." Kawar da fuskar shi daga gare ta sannan ya ce, "Ba zan hana ki kuka ba, amma zan faɗa miki wani abu. Ke san shi so Allah ne yake ɗaura wa bawan shi. Kamar yadda Allah ya ɗora miki so na, haka Allah ya ɗora min son Zulina. Wallahi ba laifina ba ne, laifin zuciyata ne da ya kasa son ki tun kafin Zulina ta shigo rayuwata. Na san there is someone out there for me and ina da tabbacin cewa ke ma akwai wanda yake mutuwar son ki. Please Siya, ki cire ni a ranki, wallahi da ina da yadda zan yi na fara son ki to da tabbas sai na yi." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.